Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana. Can sai muka ce to a ba mu miliyan 10, ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lallai lallai, in ba haka ba za mu bar garin nan.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana kama waɗannan matasa su uku ne, Abdullahi Kamisu mai shekaru 17 a duniya, wanda a lokacin da aka sato yaron mai shekaru 2 a duniya shi aka bawa yaron, domin da ya nemo inda za a ɓoye shi. Yayin da Usaini Saminu mai shekaru 24 a duniya shi ne aka ba shi naira 30,000 domin ya ɓoye yaron a gidansu. Shi kuwa Hassan Umar da shi ne madugun sato yaron, wanda kuma gida uku ne kacal tsakaninsa da gidansu wannan yaro mai shekaru 2 a duniya. Ya bayyana cewa ya yanke hukuncin gwada wannan ta'asa ne domin da ya dan samu kuɗin kashewa, har ma da ya samu kuɗin da zai fantama a tsakanin abokansa. Amma dai a halin yanzu yadda tusa ta ƙurewa bodari, ya san cewar ya tafka mummunan kuskuren da bai san ranar ƙarewar nadamarsa ba.
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari laifin mai kai aka kama ka.
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka Abokina shine Abdallah, ƙanin wani abokina a Gwammaja, Habibu.
Waye abokin naka?
Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa, babansa zai je Legas saboda yanayin hanya, baya so ya walar da yaro tun da ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan saboda yaro ne ƙarami baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da.
A me kuka ɗauki yaron?
A ƙafa muka ɗauke shi.
Da kai dawa?
Ni kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya ranar da mutane a layi shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana. Can sai muka ce to a ba mu miliyan 10, ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lalle lallai, in ba haka ba za mu bar garin nan. Sai suka ce mana dan Allah mu ya haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan sai suka ce a yi haƙuri miliyan 1 za su iya ba mu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cutar musu da ɗansu, kar mu ba shi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su riski ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa, sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka ba shi ₦500, muka ce dan Allah saboda da yaron kai ya salwanta kenan, sai muka ce da Allah ga ya ta 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi, ya ce ɓata yi.
Sau nawa ka taɓa irin wannan abin a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe-kashen kuɗi, mun ci abinci, mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka ranta sai da muka cire su a wannan 70,000 ɗin, har da man da muka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a neman kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa Ka san kowa tana akan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layin ba tare da kowa ya gan mu ba. Sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan, za su kirawo. In suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru. Kuma hakan akai. Na sauke Qur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci. Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
A ina ka koyi wannan aika-aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim din ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka je ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ka san wannan kallace kallacen ne sai ga mutum ya ji ya ɗauki ilimin da ba nashi ba. Amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah da ba za mu sake ba.
Abdullahi Kamisu ɗan shekaru 17 a duniya, wanda shi aka ba wa yaron domin ya kai inda zai ɓoye shi, shi ma dai ga kaɗan daga abin da yake faɗa, duk da dai ya bayyana cewa wai bai san haka al'amarin zai yi muni ba.
Na duba sai na ga Malam Hassan ne already, daman na san shi akan layin mu, ina zuwa wajen wana suna gaisawa. Sai yake gaya mun akwai wani Alhaji a layin su, su uku ne, amma yana ɗaya daga cikin shi alhajin ya ba shi miliyan 15 ya cuce shi akan harkar na kasuwanci shi, sabida yana ya ce ba shi siyo mai kayan design na ƙofofi na shirya sana'arsa. To kuma sai aka ba shi kuɗin sai ya cinye bai ba shi ba. Amma ya sai na so shi ma ya ji abin da ya ji, yana shi ne ya ce a je a ɗauke mai a ɗauke ɗansa. Da ya gaya min wannan aka bar zancen a nan aka wannan. Bacin kwana 2 sai ya zo gidanmu da yaro a hannunsa. Da ya zo min da yaro a hannunsa sai yake cewa yana so dan Allah a samu wani yaron ɗaya daga cikin, ba yaron da yake so ma ya ɗauka ba, ƙanin yaron ne. Yana so dan Allah a samu mai inda za a ajiye shi nan da kwana 2 ne, saboda ya gaya min already yana so ya ɗauki ɗan nasa, sai yana buƙatar wasu kuɗi a hannun shi, sai shi ma abin da ya mai ya rama. To bacin ya gaya min haka na ce akwai wasu maƙota a layin mu, zan mai magana insha Allah zai ajiye yaron har ko kwana nawa ne ake so. Bacin na ɗauka na kai mai, shi ma ya accepting, amma ba a gaya mai asalin abin da ya faru ba. Ba a gaya mai asalin abin da ya faru sai aka na ji gaya mai an gama shi sai je.
Shi waye kenan?
Shi Hassan ɗin.
Wanda aka kai wa yaron waye, ya sunan shi?
Sunansa Usaini.
Ya kuke da shi?
Ana dai haɗuwa ne a layi.
To ina jin ka.
Yawwa, sai aka kai mai shi.
Wa ya kai masa?
Na ɗauka na kai mai shi. Bacin an kai mai shi sai ya ce a je a samu layuka. Sai ya ce ai akwai wani a layin su.
To ina jin ka dai, ya kai da yaron dai?
Eh, na kai wa Usaini a layin mu da muke haɗuwa shi da layin mu, na kai mai ya ajiye yaron.
Wa Usaini?
Usaini a layin mu yake. Yawwa, sai kuma Sai Usaini ya ajiye shi, aka ba shi naira 30,000 na kuɗin da zai kula da yaro.
Daga nan aka yi ya da yaro? To yanzu kai nawa aka karɓa kuɗin fansa gaba ɗaya?
Miliyan 1 ne aka ansa.
Kai nawa aka baka a ciki?
An ban 400,000 a cikin kuɗin.
Wancan fa?
Ya ɗauki dubu.
Shi wa kenan?
Hassan Umar. Ya ɗauki naira 500,000.
To me ajiye yaro fa?
An ba shi 30,000. Sauran kuma an yi uzurka.
Wace hanya kuka bi wurin karɓar wannan kuɗin?
Eh, an kira mai delivery ne na mashin. Ya je inda aka kwatanta musu za su ba da kuɗin. Sai aka saka ba shi ya ansa. Kawai dai ya ce an san kuɗin dai za a bani wani abu da ba a daga cikin kuɗin.
Shi kuwa Usaini Saminu mai shekaru 24 a duniya ya bayyana yadda aka bashi naira 30,000 domin da ya ɓoye wannan yaro a gidansu. Sai dai a halin yanzu 30,000 ta zame masa ƙubeji.
Ni an zo an kawo yaro, an ce ba mahaifinsa zai je Legas ne, yana da ɗan uzurruka, zai ajiye shi a nan gidan mai ɗan kwana 2, in ya so sai a ba da kuɗin da zai dinga cin abinci da kuma ladan kula da shi. Yadda muka yi da su kenan. Ina kasuwa sai aka kira ni aka ce mun ga yaro an kawo, sai na ce ya haɗa ni da wani a gidanmu, sai aka dira yaro a gidanmu. Ina da kasuwa aka ce mun ga yaro an kawo daga ina, duk 'yan gidanmu suka yi ta tambaya, sai na ce a kwantar da hankalin ku, wannan yaron ba matsala ba ne ba, a ɗan abokina ne, ya ɗan je Lagos ne, ya yi tafiya bayan kwana 2 ba zai daɗe ba zai dawo.
Kuma da gaske ne ɗan abokin naka ne?
A'a, kawai su ma ƙarya suka yi min ashe yadda suka faɗa mun. Shi wancan ya ce wai ɗan me.
Ai kai ka ce ɗan abokinka ne.
A ni yadda na ni ƙaryar da ne a gida kenan. Su kuma shi wannan da na je ce ɗan abokinsa ne, na ɗauka da gaske yake ce boss ɗinsa ne ma wannan ɗin.
Naira nawa aka baka?
30,000 ne ladan kula da yaro.
Yanzu ga ka a hannun 'yan sanda. Ba mu labari me ƙarya ta jawo maka.
To sai tilin da na sani da na dama da nai. Na yi kuskure sosai kuma da ban tuhumi 'yan sanda ba akan yaro, da ban bibiyi ya nagartar yaron ba. Da na yi tunanin nan sai kuma na ga wannan ai suna da aminci da abokina, kawai duk ɗaya ne, ba zai kawo abin da zai cutar da ni ba.
To yanzu ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne?
Yanzu ba ɗaya ba ne ba gaskiya, tunda sun kawo abin da ya cutar da ni.
Daga bisani mai magana da yawun 'yan sandan na Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa waɗannan matasa dai gasa a hannu, kuma idan Allah ya so da sun kammala bincike za su miƙa su gaban kotu.
Mun samu ƙorafi daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Gwammaja a nan cikin garin Kano, akan cewa an yi garkuwa da ɗansa mai suna Aliyu Muhammad ɗan kimanin shekaru 2, wanda aka nemi sai an biya kuɗin fansa naira miliyan 50. A ƙarshe dai an ƙarƙare a naira miliyan 1, kuma ya ɗauki wannan kuɗi ya bayar. Duk da haka ba su saki wannan yaro ba. Bayan samun wannan ƙorafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tara dakarun 'yan sanda tare da ba su umarnin lalle-lalle a tabbatar da an kuɓutar da wannan yaro tare da kama duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan garkuwa da aka yi da wannan yaro, wanda kuma aka dukufa ci gaba da bibiya tare da taimakon al'umma aka kai ga nasarar kama mutane uku. Na farko mai suna Hassan Umar, ɗan kimanin shekaru 26, wanda ya tabbatar da cewa shi makwabci ne ga wannan magidanci, tsakaninsu gidaje uku ne, kuma shi ne ya yi garkuwa da wannan yaro. Sai kuma abokinsa mai suna Abdullahi Hamisu, ɗan kimanin shekaru 17, shi ma da yake wannan unguwa, wanda ya tabbatar da cewa tabbas bayan an sato yaron bari, wato mai babur kenan, akan cewa ya je zai karɓo saƙo, wanda kuma da aka yi bibiya aka kai ga nasarar kama su su ukun gaba ɗaya. Kuma kuɗin da aka ba su miliyan 1, an samu naira 930,000 kafin su gama kashe su. To, zuwa wannan lokaci dai suna hannun 'yan sanda, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma gaba ɗaya, musamman iyaye da kuma waɗanda suke irin wannan sana'a ta delivery. Na farko, a cikin gida duk in kuka ga wani saurayi ya kawo ajiya na mutum, musamman ƙaramin yaro ko kaya, to a tabbatar an yi bibiya da bincike domin gane dalilin da ya sa aka kawo irin waɗannan ko mutum ko kaya cikin gida, don gudun fadawa irin wannan yanayi. Haka zalika kuma waɗanda suke sana'a ta mota a dai sau ko babur da sunan delivery ko tura sako. Duk wanda ya baka sako ko ya aike ka karɓo sako, ka san waye kuma ka san wani irin sako ne. Haka kawai a kira ka da mashin a baka lambar waya a ce wai da waya wai ka je ka kirawo za a baka sako, kai kana jin wannan kasa akwai ganganci. Saboda haka a kula a kiyaye.